Ubangiji. Kuma wannan shine abin da muka rasa a halin yanzu. Wallahi sai mun ji tsoron Allah, mun gyara al'amuranmu da alaƙanmu da Ubangiji. Duk wannan abin da muka sun lalace a yanzu, mu muke jawo kanmu, muke lalata su. Yanzu wani abu da ya lalace sai kaga da sa hannun musulmi da sa hannun ɗan arewa. Kalli yadda arewa ta lalace. Wannan banditiri da ake yi, wani shi yake kawo musu makami kuma ɗan arewa ne. Wani shi yake kai musu abinci, talaka ne, ɗan arewa ne. Wani shi yake yin kaza, talaka ne, ɗan arewa ne. Hatta yanzu a zo a yi zaɓe a ƙasa a ce an yi maguɗi, to wasu ya suke yin maguɗi? Talaka ne ba suke yi, talaka ne suke yi. Yan sandan da za su raka akwatin duk talaka ne. Su jami'an zaɓen da za a haɗa baki da su duk talakawa ne. Yawan su daktoci ne da profesoci. In dai Dakta ko profesa ba wani business yake yi ba, ai talaka ne. Tunda ko albashin sa kai miliyan 1, to duk yan uwansa sun dawo nauyinsa, to miliyan 1 za su yi masa. Yalla muna gane ha? Duk wanda za ga an haɗa baki da shi talaka ne, kuma haka ake cutar mu. Hatta in za a saci kuɗin gwamnati, wanda suke rufa-rufa ɗin a rufe ba talaka ne, masu kwashe kuɗin daban. Da me zamu? Sai mun gyara, kowa ya gyara. Mu'amala za ku yi kai da ɗan uwanka, yanzu za ku yi mu'amala kai da ɗan uwanka, wallahi sai ya cuce ka, sai ma makirci, sai ya yaudare ka. Saboda me? Saboda kawai abin duniya. Mu zama al'umma tsayayya. Yanzu wannan kashe-kashen da ake mana da kama mutane da ake yi, da yamma ba ma tashi cikin dare mu sa goshi a ƙasa mu roƙi Allah ya yi mana. Ka tabbatar shugaban Najeriya ba za su yi ba, dan da za su yi da tuntuni sun yi, da tuntuni sun yi. Duk yaron da ya faɗi ya musu magana a social media da ba su gamsu ba, tsakar dare za su nemo shi duk inda yake su ɗauko shi. Amma ga mutane suna kashe mutane, suna zina da matan mutane, amma su waɗannan ba za a iya maganin su ba. Shi sa wallahi kaga mutum ya yi mulki ya shiga aljanna, to sai dai rahmar Allah. Kai shugaban ƙasa, kai gwamna, kai kaza, wallahi sai manzala sai sama ya ce ba ma min amiri ashrati, babu wani mutum da zai jagoranci mutane 10 illa jaa yawmal qiyamati maglulan, sai an zo da shi a cikin sarka, wato a daure a cikin sarka. Ya fukkuhu adluhu aw yubiquhu jawr, ko kuma ya fukkuhu al'adlu wa yubiquhu al-jawr. Abinda zai sa ya kunce shi to shine adalci. Ko kai ne kai gwamna yanzu a Najeriya aka ce kayi adalci, zaka ce ya Ubangiji ban yi ba sai dai amma afuwa. Tun fa ana sata kuɗin mutane da naira 100 kaza, aka dawo dubu kaza, aka dawo miliyan kaza. Yanzu ba duk baka da za a gwamnati sai dai ka ji an ce biliyan kaza, ko da ta ce an saci biliyan kaza. Ko dan Allah nawa ke nema ka rayu? Nawa nawa ke nema ka rayu? Ko babu wanda zaka zo ka ce wannan ne barawo, wannan ba barawo ba. Barayin wanda ba barayin ba tsince su zaka yi da hannunka, amma sauran duk su ne. Da haka ake samun arziki, da haka ake rayuwa. Kuma matsalar shine Allah zai titsiye kai tambaye ka duk dukiyar da ka mallaka, sai ka ansa tambaya biyu akan ta, kamar yadda hadisin Tirmidhi zai bayani. Min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Ina ka je ka samu dukiyar kuma a yaya ka kashe ta? Sai ka samo ta ta halali, ka kashe ta hanyar da Allah ya yarda, sannan za ku kuɓuta. In ka saci kuɗin gwamnati ka gina masallaci baka fita ba, ka saci kuɗin gwamnati ka ciyar da iyalinka baka fita ba, ka saci kuɗin gwamnati ka gina islamiyya bai yi ba. Dole sai dai ka samo a sana'arka da aikinka, in kai wancan aikin zai amfane ka. Ko kuma a'a, ka je ka samo ta hanyar halali, amma kuma ka zo kai shagiya, ka nemi mata, kai kaza, to nan ma bai ba. Manzo Allah ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa gashu li ra'iyati illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mutum da za a ba shugabanci, jagoranci mutane amma ya ha'ince su, ya mutu a ranar da zai mutu yana mai ha'inta su, ya zo ranar alkiyama. In ya zo ranar alkiyama, ma min ra'in yastar'ihu Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa gashu illa harrama Allahu alayhi aljanna. Wannan mutumin sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Amma aka ake zuwa ana kokawar mulki, Ana satar kuɗin mutane, ana jefa wasu a cikin bala'i. Yanzu shugaba ya je gaban Allah a ce wannan shugaban a zamaninsa ake bandit, ake kashe mutane, ake zina da mata. Wata mata fa na faɗi labarinta, a gaban 'ya'yanta fa aka kama ta, aka cire mata kaya, aka cire mata breziya, aka yi zina da ita a gaban 'ya'yanta, aka mata fyaɗe. Kana shugaba ka san an yi wannan, ka je gurin Allah ka ɗauka za ka fita. Kai zai wahala, sai dai rahamar Ubangiji. Kuma kana zaune wani malami zai ce kai abin da kaga dama, ko mutane ba su yafe ba Allah zai yafe. Wallahi ya ɗora ka akan keken bera wallahi. Kana zuwa lahira za a ce khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adabil hamim zuk innaka antal azizul karim. Allah ta'ala ya tsare. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.